Ku mata, ina gaya muku, ina jan hankalinku, you have to be carefully. Ku nutsu, ku yi taka tsantsan, ku da ƴan uwanku da yaranku, ku kula da menene musabbabin zamantakewar aure. Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara zamantakewar aure ne dan babbar kalmar da ike cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu azim. Yana daga manyan ayoyin Ubangiji halittar mata daga jikin maza. Dan ne? Litaskunu ilaiha, dan su samu nutsuwa da junansu. Namiji i samu nutsuwa da matarsa, ya ta zama lafiyayya. Mace ta zama ta samu nutsuwa da mijinta, ta same shi lafiyayye. Waja'ala bainakum mawaddatan, Allah ya kawo wani ruwa a cikin ƙwaƙwalwa, shine mawadda, ma'i'u muwadda, ma'ul muwaddati, ya sanya shi a ƙwaƙwalwa wanda yake zubowa cikin zuciya. Waja'ala bainakum mawaddatan, ruwan soyayya. Sai ya ce me? Wa rahama, sai ya sanya kuma wani haske na tausayi da jin kai, shine ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, ya sanya soyayya da jin kai a tsakaninku. In wannan ya samu larura, tausaya masa. In wacce ta samu larura, tausaya mata. A yi shawara a san yadda za a yi a kori abin. Ku maza, ina jan hankalinku, muna zama da mata, muna zama da mata, za a ga mace ta fashe da kuka, mijinta da wadata da hali, saboda ina da halin da zai iya auro wata ya kawo ta cikin, ita ta samu matsala ba zai taimake ta ba, saboda shi ina da dama. Ita ko ba za ta iya, ina ma an ce ita ma in ta ga dama ta je ta auro wani, ka ga bala'i. Amma sai Allah ya gatanta mu, sai ya ce mu za mu zauna da huɗu a cikin gida ɗaya, ita kuma dole ɗaya za ta zauna da ita. Wannan fa ba ƙaramar azaba ba ce. In namiji ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, kashe kisa za a dinga yi. An fahimta ko? To ya maza, ina jan hankalinku, me ya hikimar Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ce ku haɗa? Ya taimake ku da ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaka. Wannan aya ce da Allah ya ja kunnan maza, ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Wannan ruwan yana gurɓata. Allah Subhanahu wa ta'ala da hikima yake. Allah Subhanahu wa ta'ala da hikima yake. Ya san mata za su iya samun gurɓatar wannan sinadarin. Nake gaya muku fa, a gurɓatar wannan sinadarin mafi ƙarfi fa wannan ayat ta sauka: walan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ku mata ba za ku taɓa adalci na ainihin zamantakewar aure ku da mata biyu, uku, huɗu ba. An fahimta? Walau harastum, ko da kun so ku yi, saboda me? Canjin yanayi, yadda wannan take a siga zahiri ko baɗini, ba haka wannan take ba. Sai ce to fala tamilu kullal maili, duk wacce ka ji zuciyarka ta karkata a kanta, kar ka koma kanta gaba ɗaya, fata zaruha kal mu'allaka, ka ajiye waccan kamar ratayayyen abu. An fahimta ko? To wannan kuskure ne. Abin da yasa na jawo wannan ayar, maza su sani cewa dama Allah ya faɗa akwai yanayin da za a samu ga 'ya'ya mata, kuma wannan yanayin ya ba su matsala a gurinku. To a nan kuma Allah zai jarrabe ka ne ya gani. Wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azamil umur.